أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan Suratu Safat, sura ta 37, bi'awi 182. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan aya ta 38. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 39, faɗin Allah Maɗaukaki, illa ibadallahi al-mukhlasin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين، أولئك لهم رزق معلوم، فواكه وهم مكرمون.
Allah ta'ala ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su. Ula'ika lahum rizqun ma'lum, waɗannan suna da arziki sananne, fawake na ‘'ya'yan itace, wa hum mukramun, kuma su ababan karramawa ne. Illa ibadallahi al-mukhlasin, wannan istisna'i ne kenan, wannan togaciya da aka yi, an yi togaciya ne daga cikin faɗin Allah ta'ala wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka maku da komai ba sai dai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce sai bayan Allah wanda Allah ya tsarkake su, wanda su ne ma'abuta da'a makusantan Allah, su wannan Allah ba zai saka masu da mummuna aiki ba, sai dai ya saka masu da kyautatawa da kuma kawar da kai game da miyagun ayyukansu. Kamar yadda wato dalilai da yawa suka tabbatar da cewa bayan Allah na ƙwarai ranar alkiyama idan sun zo, idan akwai kurakurai cikin ayyukansu, to Allah ta'ala zai kawar da kai daga kurakuran nan nasu. Idan akwai wata kyaukyawa a cikin ayyukansu, to wannan kyaukyawai Allah ta'ala zai lillimka ta limkin balimki har zuwa 700 fiye da haka, ila adhafin kathira. Dan haka Allah ta'ala ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin. To kuma ana karantawa illa ibadallahi al-mukhlisin da fataha galama ko da kasara gare shi. A karanta illa ibadallahi al-mukhlasin, ay ahlu ta'ati alladhina akhlasahum Allah ta'ala wa ja'alahum min khalisi, ya sanya su kenan keɓantattun shi. To haka aka karanta kuma da kasara illa ibadallahi al-mukhlisin, kenan sai zama sai bayan Allah waɗanda suke yin ikhlasi cikin ayyukansu, suke yi domin Allah. Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum rizqun ma'lum, wayannan suna da arziki wanda yake sananne. Rizqun ma'lum an fassara shi da fassara biyu. Akwai wanda suka ce rizqun ma'lum shine aljanna, kenan aljanna da karan kanta ita ce rizqun ma'lum. Akan wannan fassara kenan ula'ika lahum rizqun ma'lum, wayannan suna da aljanna, shine arziki wanda yake sananne wanda Allah ya masu tanadi, shine gidan aljanna. Fasara na biyu suka ce rizqun ma'lum shine rizqun fil janna, wani arziki da cimaka da aka yi masu tanadin shi cikin aljanna. Akan wannan fasara kenan sai zamanto rizqun ma'lum kenan arzikin da Allah ya masu tanadi wanda za su ci a gidan aljanna. Ma'lum wato suka ce abinda ake ni da ma'lum sananne, saboda lokutan da ake kawo shi, lokutan sahiya sanannu ne, lokutan marece sanannu ne, kamar yadda suratul Maryam ta ce walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. A cikin aljanna suna da cimakan su sahe da marece wanda Allah ta'ala ya shirya masu. Wasu malamai suka ce ma'lum ai ana nihin lokutan da duk suka buƙace shi to za su same shi, shine ma'ana ma'lum. Duk lokacin da suka yi sha'awan wani abu ko suka yi marmarin shi, to za su same shi akan lokacin, shine rizqun ma'lum. Allah ta'ala ya ce fawakih, kenan fawakih wannan zai zamo kamar badal ne akan rizqun ma'lum. Kenan fawakih shine ƴaƴan itace kala-kala daban-daban, wa hum mukramun, kuma sannan su cikin gidan aljannan nan Mukramuna, ababan karramawa ne da girmamawa. Allah ta'ala zai hore masu yi masa hidima, Allah ta'ala zai hore masu kula da su, komi za a yi musu kuma ana girmama su, ana mutunta su, babu kaskanci cikin. Wa hum mukramun. Sai Allah ta'ala ya ce mi?
في جنات النعيم.
Na'am.
على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
Fi jannatin na'im, Allah ta'ala ya ce wannan kayan marmari kala-kala daban-daban da kuma girmamawa da mutuntawa da za su haɗuwa da shi, wannan a cikin aljannatai ne an-na'im, wanda suke na ni'ima, wanda Allah ya tanadi a gare su. Ala sururin mutaqabilin, suna akan gadaje suna fuskantar juna. Malamai suka ce gidan aljanna ba a ba juna ƙeya, ba wani baya juya ma wani baya. Don haka Allah ta'ala ya ce mutaqabilin, suna fuskantar juna, suna akan gadaje, wato gadaje wanda suke na alharma, gadaje waɗanda aka yi da yakutu, wanda aka yi da zabarjit, wato shine wato duwatsu waɗanda suke masu alharma, duwatsu na girma. To Allah ta'ala ya ce mutaqabilina, bayan suna akan waɗannan gadajen kishingide, zama irin na wato rayuwa mai daɗi da kuma shiga cikin ni'ima, to kuma suna fuskantar juna, suna kallon junansu. Gadaje wato suna jujjuyawa da su akan yanda Allah ta'ala ya tsara. Allah ya ce yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in, kuma ana kyakkewayawa a gare su da kwab-kwab na giya wanda suke cike da ruwan giya. Ka'as shine kwab wanda aka cika shi da wani abu. Duk kwab lokacin da yake cike da abin sha, lokacin nan ne ake ce mai ka'as. Yasa suka ce kai tsaye ka'as kadai yana nunin cewa kwab na giya ne. Ma'in shi kuma wannan wato alma'ul jari shi ake ce ma alma'in, kenan ruwan da yake gudana mai yawa, wannan shine. Don haka wasu malamai suka fassara ayin cewa giya aljanna tana gudana ne wato kamar yadda ƙoramu na ruwa suke gudana a duniya. Don haka Allah ta'ala ya riga ya hore wannan giya kamar yadda ya siffanta ta a nan kuma ya siffanta ta a wasu ayoyi. Ba giya ba ce irin ta 'yan giya, a giya ce ta jin daɗi, giya ce ta wato inganta rayuwa. Yasa Allah ta'ala ya ce bai za farasol, haka ita fara ce fes haka take. Hassan al-Basri, Allah yi mai rahama, ya ce khamrul jannati ashaddu bayadan min al-laban, ya ce giya aljanna ta hinono hori. Dan haka bayda, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, sai Allah ya ce lazzatin lisharibin, kuma mai daɗin sha ga wanda suka sha. Aga yanzu ta giya duniya sai dai a sha saboda an saba ko? A sha kawai saboda sabo ko kuma saboda a buga kai ko saboda wasu manuhohi daban, amma ba dai zancen daɗi ba. To sai Allah ta'ala ya nuna ita wannan giya wata irin giya ce wadda aka tanada saboda girmama 'yan aljanna da mutunta 'yan aljanna da daɗaɗa rayuwar 'yan aljanna domin a ƙara masu jin daɗi. In ɗan aljanna ya sha giya ta buga shi ko kuma hankalin shi ya gushe, da ai da ya samu tawaya cikin jin daɗi. Shi kuma Allah ya ɗauki alƙawalin cewa in ya sanya ɗan aljanna aljanna to zai je dawwama cikinta, babu zancen hitowa, kuma wannan jin daɗin baya yankewa. La maqtu'atin wala mamnu'a. To kaga in mutum kanshi ya buga sai ya dan yi su, to lokacin da baya cikin hayyacin shi lokacin kenan jin daɗin shi ya yanke. Don haka nan wurin Allah ta'ala bai tanadi giya aljanna ba dan ta zama irin giyar duniya ko kuma ta iya ba da hatsurra da matsaloli da cututtuka da wahalhalu da giyar duniya take janyawa. Ita giyar aljanna wato Allah ya tanade ta ne saboda ni'ima, ba saboda bala'i ba ko ukuba. Yasa ya ce bayda alladhatil lisharibin, kuma mai daɗin sha ce ga waɗanda suka sha. Allah ta'ala ya ce la fiha ghaulun, babu burkuta ciki cikinta, wala hum anha yunzafun, kuma ba za ta kada masa hankali ba. Ghaul, wannan kalmai na ghaul, wato malamai sun fassara shi da fassarori kusan guda bakwai. Akwai wanda suka ce abin da ake nihi da ghaul, la fiha ghaul, ana nihin la fiha ism, babu zunubi ciki. Da suka ce wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne kenan ya ce la laghawun fiha wala ta'afim. To shi na aka ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun.
Fasara na biyu, akwai wanda suka ce kalmar ghaul abinda take nihi shine la fiha ghaulun la fiha adhan wala makruh, babu cutarwa cikinta, babu wani abin kyama cikinta, shine ma'anan ghaul kenan, duk wani abin da zai cutar ko abin kyama. Fasara na uku, wasu suka ce la fiha ghaulun ana nihin la fiha suda'un, babu buga kai a cikinta, ba ta buga kai in an sha. Wasu ka fassara la fiha ghaulun la fiha suda'u ra'sin, babu ciwon kai a cikinta. Fasara na biyar, wasu suka ce la fiha ghaulun abinda ake nihi laisa fiha ma yaghtalul uqul, cikinta babu abin da yake tafiyar da hankali, kenan babu abin da ke tafiyar da hankali cikinta. Fasara na biyar, wasu suka ce la fiha ghaulun ana laisa fiha ma yuji'ul batan, babu abin da ke sanya ciwon ciki a ciki, wa yuhaddithul asqam, wanda yake haihuwar da cututtuka cikinta, babu sa ciwon ciki, babu haihuwar da cututtuka idan aka sha. Ibn Jarir at-Tabari, Allah yi mai rahama, Imam al-Mufassirin, ya kawo wayannan maganganun daga magabata sahabbai da tabi'ai, sai ya ce wato fassarar da ta inganci shine dukkan wayannan abubuwan da aka zana suna cikin abin da aka kore ma wannan giye. Dan haka cikinta ya ce la fiha ghaulun ay la fiha kullu hadhihi al-ashiya al-madhkura, cikinta babu dukkanin waɗannan abubuwan na matsala wanda aka ambata. Giya aljanna in an sha ba zunubi, ko akwai zunubi? Ba a rubuta mai shan ta zunubi, sai dai a ƙara jinjina mashi idan gwargwadon kurɓawan shi, gwargwadon da ya dace a ƙara jinjina mashi da kuma ƙara wato ƙara ma kanshi ni'ima da jin daɗi. Sannan giya aljanna ba ta burkuta ciki, ba kamar burkutu ba ce, wannan aikin burkutu ne ko? Burkutu ciki sai burkutu. Giya aljanna ba ta sanya ciwon kai. Giya aljanna ba ta buga maka kai ta sa ka yi su. Giya aljanna ba ta tahiyar da hankalinka ka rude, ka ɗumauce, ka ɗora hitsari bisa titi gaban ɗiyanka. Shi yasa wani daga cikin wato magabata yake cewa giya wagga ta duniya babu abin da ke cikinta illa bayan abubuwa guda huɗu. Abu na farko ya ce shine sa ciwon kai. Duk ɗan giya sai kaga kanshi yana yawan yi mai ciwo, musamman ma bayan ya sussurɓa ta ya ƙare. Sannan tana sanya bawali, akwai yawan hitsari ga ɗan giya, tana sanya hitsari. Shi sa maka ga wani ɗan giyan ma in ya sha ta tabbuga shi sosai, to tun bisa titi yake sakin kayan shi. Zai zo bisa titi, wani ɗan giya wai ya sha giya ya ta tul, idan tsakiyar kasuwa ya hudo al'auran shi yana hitsari, kuma sai yana cewa kai Allah na ruwa, sai yana tarawa yana wanke fuskar shi. Ko shi ke zaba ga hitsarin shi, amma kuma kallon shi yake Allah ne ke ruwa. Sai ya tara hannu kuma ya shiga ko kuma ya shafa ga fuskar shi. Da ta giya aljanna duka an kore mata wa'annan. Sannan wato daga cikin abin da giya ta shahara tana yi shine sa amai. Dan giya kwararre ne wajen amai, saboda giya tana sa amai da. To duka wa'annan bala'o'in da giya take sanyawa na maye da ciwon kai da hitsari da sauransu, Allah ta'ala ya ce giya aljanna babu wannan ciki. Walahum anha yunzafun. Aga walahum anha yunzafun, ana karanta walahum anha yunzifun, yunzafun, walahum anha yunzafun. Yunzafuna malamai suka fassara kamar yadda Ibn Abbas ya fassara haka, da yawa daga cikin malamai suka ce yunzafuna shine ta tahiyar masu da hankali, mana ba ta gusar masu da hankulansu, shine walahum anha yunzafun. Allah ta'ala ya ce wa indahum qasiratu tarf, kuma 'yan aljanna suna da mata masu takaita gani, ainun masu idanu kyawawa. Qasiratu tarf su ne mata waɗanda suke masu kamun kai, ba su kallon wasu mazan da ba mazansu ba, su ne qasiratu tarf, wanda su bakin iya mazansu suke kallo. Kamar yadda wato magabata suka fassara qasiratu tarf da cewa mace a gidan aljanna za ta ganin cewa ita Allah ya halicce ta irin halittar da kwata-kwata ita ba ta ganin wani abu mai kyau cikin aljanna kawar mijinta wanda aka haɗa ta da shi. Da haka za ta ɗora faɗa mai ta ce, wa izzati rabbi la ara fil jannati ahsana minka. Alhamdulillahi allazi ja'alani zawjaka wa ja'alaka zawji. Za ta ce ina rantsuwa da girman Ubangiji na, ni ba ni ganin wani abu cikin aljanna mai kyau sama gare ka. Komi gidan aljanna ji take bai kai ga mijinta ba, mijinta kawai take gani. Dan haka kullum za ta ɗora faɗa mai tana ma Allah godiya da Allah ya sanya ka zama kai ne mijinta, ita ma ta zama ita ce matarka. Ku kaji qasiratu tarf.
Masu taƙaice ganin su ga mazansu, iya mazansu kawai. To wannan duk in ka ji an faɗi wata sifa mai kyau ta macen aljanna, to so ake ita ma macen duniya ta yi koyi da wannan sifa. Ana son mace ita ma ta zamo ta taƙaice ganin ta ga mijinta, mijinta kawai ya wadace ta, ba ta son kowa sai mijinta. Amma yanzu wasu ina wasu munafukai ne, abbokal suke. Wa indahum qasiratu tarfi'in. Allah ta'ala sai ya ce ain. Ain kuma malam tafsiri sun fassara shi da cewa su ne waɗanda suke da manyan ido masu kyau. Wato wasu irin ido ne Allah ya halitta ma matan aljanna wanda in aka wato sifanta su kawai sai a barka dai sai kaji. To shine ainikin nan. Haka malamai zaka ji sun ce ana nihin ido ne masu girma, masu kaza, masu kaza, su yi ta sifanta su. Allah ta'ala sai ya ce ka annahunna baydun maknun. Ka annahunna baydun maknun. Su waɗannan matan da Allah ya halitta na aljanna, kai ka ce kwai ne maknun wanda aka adana, aka ɓoye shi, aka suturce shi. To wannan kwan malamai sun fassara shi da fassarori guda uku. Fassara na farko su suka ce abin da ake nihi da kwai ana nihin diamond. Wasu suka ce abin da ake nihi da kwai a nan wurin ana nihin kwan jimuna. Wasu suka ce abin da ake nihi da kwai a nan wurin kawai kwai dai wanga wanda aka sani na wato na irin kaji da sauransu, amma suka ce ba shi kwan ake nihi ba, wannan abin da yake cikin kwan. Shi yasa malamai da suka fassara ayan nan da dama daga cikin musamman manyan malamai da suke tantance fassarori suka ce abin da ake nihi da ka annahunna baidu, an sifanta matan aljanna ne da cewa harare ne sol, amma hori wanda ya dan ba da zuwa ga masara masara. To wannan kuma shine mahi kyawun halitta. Wato suka ce to haka nan ne Allah ta'ala ya siffanta su a nan. Sai ya ce kuma maknun, ma'ana maknunun masunun, wanda aka suturce shi. Kaga wanda suka fassara lu'ulu'u suka ce lu'ulu'u ake nihi, suka ce lu'ulu'u lokacin da yake cikin kwamsan shi ba a riga aka huddo shi ba. Kasan lokacin yahi ya wato da an huddo shi shi to ya samu tangarda, amma lokacin da yake cikin kwamsan su to lokacin yake gangariya tsantsan kyawun shi, amma ana huddo shi to ya dan rage ko ma ya ne. Wasu kuma sai suka ce makanuna ana nihin wato shi wannan wato abin da yake cikin kwannan lokacin da kwai ya lulluɓe shi ya rihi. Wanda suka fasara da kwan jimuna sai suka ce makanuna abin da ake nihi wanda jimuna ta lulluɓe shi bata bari ya sha kura ba ko ya sha iska. Ma'ana dai Allah ta'ala ya sifanta matan aljanna cewa kyawawa ne, kuma sannan kamar dai adana su aka yi ba a taɓa hiddo su ba. Shine makanun. Na'am.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Fa aqbala ba'duhum ala ba'din, shi shashan su ya huskanci shashi, ya tasaaluna, suna hira suna ta tambayar juna. Wato yanda ka san nan yan giya, in wanga ya kurba wanga ya kurba sai a shiga labarai ko? To wannan yan aljanna ne, shi ba hira bace ba irin ta yan giya marasa digi. A'a, hira ce wagga wato irin ta jin daɗi da ƙarin ni'ima. Allah ta'ala ya ce ‘yan aljanna ya masu wannan ni'imomin, to kawai kuma shashen su sai ya huskanci shashi. Ya tasa'aluna, su ɗora tambayar juna, ana hira, ana tuno duniya da al'amuran da suka faru da kwarmaniya da ta faru da irin wato ababe na faɗika tashi. Za a ɗora tuno wannan. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Na'am.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Qala qa'ilun minhum, Allah ta'ala ya ce mai faɗa daga cikin su sai ya ce inni kana li qarin, kani na kasance ina da wani aboki. To nan qarin an fassara shi da fassara guda uku. Akwai wanda suka ce inni kana li qarin ai sahib, ina da wani aboki wanda abokina ne, muna tare da shi a duniya, amma sai dai shi bai yarda za a tado mutane bayan mutuwa ba. Wasu kuma suka ce qarin nan wurin sharik ake ni, wato abokin hulɗa na kasuwanci ko na wata haraka. Ya ce to shi wannan wani ne wanda ya zama da wani aboki wanda suka ɗora kasuwanci, suka ɗora mu'amala tare a duniya, shi ya yi imani da Allah, ya ɗayaita Allah, ya tsare dokokin Allah. Shi kuma abokin kullum ma gardama yake da shi, kai yanzu nan kana ganin ya an tashi za a dawo, yanzu nan kai kana ganin akwai tashi bayan mutuwa, in mun mutu kawai sai a sake tado mu. Yana izgili, yana ganin abin bai yiwa.
Wasu malamai suka ce qarin a nan wurin ana nihin shaidani, shaidanin da ke tare da shi ko, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cewa yana gwama mutum tare da shaidan. Don suka ce inni kana li qarin, dan aljanna ne, bayan hira ta yi hira cikin aljanna sai ya tuno, kai, ni a duniya akwai ma wani shaidani wanda ke sa mana wasi, sai ya ɗora nuna mana kawai in ƙi yarda, yana kawo mana lissahin ababe wanda Qur'ani ya faɗi, in auna da hankali na wai in ƙaryata. Inni kana li qarin. To kaga wannan qarin an fasara shi akan wannan fasarorin guda uku, amma abin da yake inganci, Allahu ta'ala a'lamu, shine qarina a nan sahib ake ne, aboki wanda aka zauna aka rayu da shi a duniya, shi ya ki yarda da cewa akwai tashi bayan mutuwa. To irin wannan abokan wanda aka yi ta musan addini tare da su. Na'am.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Ya kulu, shi wannan aboki nawa cewa yake da muna duniya, a innaka laminal musaddiqin, yanzu nan kai kana cikin masu gasganta wannan tatsuniya, wannan magana kana cikin masu gasganta ta. Wace magana ce?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
A idza mitina, yanzu nan idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka zama ƙasusuwa, a inna lamadinun, ai a inna lamuhasabuna wa mujaziyun, yanzu mu za a yi mamu hisabi, za a tado mu a mamu hisabi. Kenan kaji abin da abokin shi yake faɗi. Wasu malamai sun karanta ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, kamar ƙira'a Hamza. A innaka laminal musaddiqin, in ka aka karanta akan haka to ya zama sadaka kenan ko? Har wasu malaman tafsiri suka ta suka wannan, suka ce ina, ai abun ba daga at-tasadduq ba ne, daga at-tasdiq ne. To amma sai dai wannan ƙira'a in dai ta inganta babu wani kura akan ta. Domin shi ƙira'a wadda ta inganta ta tabbata daga manzo Allah sallallahu, babu buƙatar ka kawo wani sharhi ko ka ce baɗila ce. Don haka kenan za a fassara akan wannan ƙira'a a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai kana daga cikin waɗanda suke hudda dukiyansu su bayar da ita sadaka saboda jiran gawan shanu. Kenan shi yana ganin yanzu kai kana cikin wanda za ku ɗauka, ka ɗauki dukiyanka ka ba da sadaka, wai kana jiran Allah zai saka maka a lahira. A idza mitina wa kunna turaba, yanzu idan muka mutu muka zamanto ƙasa, wa izaman, muka zama kasusuwa, a inna lamadinun, yanzu mu za a yi mamu hisabi, za a tado mu a mamu sakayya. To wannan ɗan aljanna da ya tuno da wannan aboki nashi ɗan iska wanda bai yadda da Allah ba, sai ya ce mai ɗan aljanna mi?
قال هل أنتم مطلعون.
Qala, sai ya ce hal antum muttali'un, shin ko kun raka ni mu leko mu gani? Ina za su leko? Cikin wuta. Wato shi yasa nan malaman tafsiri suka ce ɗan aljanna Allah ya hore mai wato wata taga cikin aljanna. Wato kaga su sun ce taga ko? Muku yanzu ko ba a ce hakan nan ba, ka san abin sai kalar yanzu. Saboda tabbas yanzu kowa ya sani akwai tele, akwai abubuwa na zamani waɗanda wannan ɗan adam ma ne kaɗai yayi ko? To shi yasa su can baya cewa suke ai ɗan aljanna akwai wata taga da ke gare su cikin aljanna wanda in suna son su ga kowane irin ɗan wuta ne, duk wanda ya tuno da wani mutum lalatacce a duniya yana son a gwada mai shi cikin wuta, kawai sai ya je ya duba sai a gwado mai shi ga yanan wurin. Inda gashi shi yana cikin azaba, babu zancen sassabci, babu za, amma shi kuma ba ta kawowa gare shi. To kaga yanzu wannan abin ƙarara ne cewa idan ɗan adam ya iya kawo wannan ya haska wani abu wanda yake faruwa wani yanki, to ba a maganar Allah subhanahu wata'ala. Don haka shi abin da ma za a nuna ma ɗan aljanna sai wanda ya je aljanna kawai ya gani. Ne za a nuna mai ya ɗora kallon ‘yan wuta ta na wurin. Ka san dai ba a kiran fula ba ne. Ba irin wannan zancen ba ne, na'am. Don haka ƙala hal antum muttali'un, ya ce shin ko kun tahimu leƙo mu gani? Na'am.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
To ka dai ganin Alkur'ani bai ce sun tahi ba kuma bai ce ba su tahi ba ko? Ya ba da labarin cewa ya tambayi abokan shi ɗan aljanna kun tahi mu leƙo, amma sai Alkur'ani ya ce fattala sai ya leƙo, shi kaɗai kenan ko? Wannan ya nuna kenan ba su tahi ba. Su morewa da suke, kayan daɗin da suke ciki da rayuwar da suke ciki, ba su buƙatar zuwa kallon ɗan wuta. Don haka fattala a shi da ya tuno abokin shi sai ya je ya leƙa. Yana leƙawa fara'ahu fi sawa'il jahim, sai kawai ya gan shi a tsakiyar wutar jahannama. Yana cikin bala'i, yana cikin azaba. Na'am.
قال تالله إن كدت لتردين.
Wato Larabawa suna ce ma tsakiya sawa, in suka ce sawa'un suna nufin tsakiya. Abin da yasa suke ce mata haka domin saboda ta kowane ɓangare ta daidaita. To wannan daidaiton kaga shi ake ce masa sawa'un asali a Larabci. To sai zama ita ma tsakiya kullum ana ce mata sawa'u. Allah ta'ala ya ce qala tallahi in kitta laturdin. Da ya leka ya gan shi cikin azaba da bala'i da mugun abin da yake ciki. Qala sai ya ce tallahi, na rantse ta Allah, in kitta laturdi, wallahi saura kiris da ka hallakar da ni. Kaɗan yayi saura ni ma da ka kai da ka baro. Ashe yanzu duk wannan gardamar da kake kana kawo mana bayanai da musallai, ashe aikin banza ne. Inda a ce na biye maka da yanzu muna nan tare. Ya ce saura kiris in kitta laturdi. Haka sai da ya rantsuwa da Allah ko ya kawo tallahi, wanda cikin haruffan rantsuwa wannan ta'un ita ce harafin da yake banta ka shiga cikin ismul jalala shi kadai. Ba ka rantsuwa da wani, kamar misali irin mushrikai masu rantsuwa da wani Allah ce talka'aba, da ce bai ka'aba karance da ita, ai da ka ce tal wani abu to kai ba rantsuwa ba ce a Larabci. Sunan Allah kuma shi ma sunan Allah, sunan Allahu, wannan ismul jalala shi kadai ne ake sanya masa ta. Kaga huruful qasami na Larabci guda uku harufan rantsuwa, ba'un ana iya cewa billahi ko to kuma ana iya cewa bai wani abu wanda ba Allah ba, kamar yadda wani mushriki ya ce wa billati wal Uzza wa man dana dinahum wa billahi inna Allaha minhunna a'zam. To ana rantsuwa da wani daban a ce a ambace shi da sunan rantsuwa aka yi ko da harafin ba'u. Sannan haka harafin wawun, wallahi, to kuma ana ambatan wani abu wanda ba Allah ba. Allah ya ce was sama'i, ya ce wadduha, ya ce washamsi wadduri wan najmi da sauransu. Kaga duka rantsuwa ne ko? To amma banda ta'un. Ita wannan ta'un Allah shi kadai sunan shi yake shigowa cikin inda ya rantsuwa za a yi. Qala tallahi in kitta laturdi, ya ce saura kiris da ka halakar da. Na'am.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Walaula ni'matu rabbi, in ba dan ni'imar Ubangiji na ba da yayi mani, lakuntu minal muhdarin, da ni ma na kasance cikin waɗanda za a halartowa da su cikin azaban nan. Wannan bawa Allah yake tuno ni'imar da Allah ya mashi ta tsaida shi akan musulunci, da Allah ya bashi sabati, da Allah ta'ala ya tabbatar da shi ya tsaya akan musulunci. Yace in ba dan wannan ni'imai ba ta Ubangiji na, lakuntu minal muhdarin, da yanzu ni ma ina cikin waɗanda aka halarto da su cikin azaba. Na'am.
أفما نحن بميتين.
Na'am.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Malamai suka ce yana cikin haka ne lokacin za a yi umarni a yanka mutuwa, sai a zo da mutuwa. Kasan mutuwa ba wata dabba ba ce ko? Kuma ba wata halitta ba ce wadda take da ido da kai da waye a. Ita mutuwa ma'ana ce daga cikin ma'anoni. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya maida ta halitta ranar alkiyama. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a zo da mutuwa da siffar wani rago jibgege, a zo da shi tsakanin wuta da aljanna. A ce ya ahalal janna, ya ku ‘yan aljanna, gaba ɗaya ‘yan aljanna su juyo. Ya ahalan nar, wato Allah ta'ala zai yi wani tsari wanda duk ‘yan aljanna, duk wanda ke cikin aljanna, duk wanda ke cikin wuta kaf, in aka kiraye su sai sun juyo kuma sun iya gani. Sai su kalla, sai a ce masu wannan kun san ko menene? Mutuwa ce. Kawai sai a sa wuka a yanki ta. To shi yanzu wani zai zo ya ɗora mamaki, to shi mai fa'idan a zo a ce sai an zo an sa wuka an yanki an yi waye? Fa'ida haka nan shine dan a ƙara baƙin ciki da ƙunci ga 'yan wuta, shi ma nau'i ne na azaba gare su. Ɗan wuta yana nema a kashe shi, wana don ya maliku li yaqdi alaina rabbuka, yana neman alharma a taimaka a kashe shi, a taimaka a turo mutuwa ta ɗauke shi. To sai a zo da mutuwan ma ƙiri-ƙiri da siffar rago, sai a yanka ta. Sai a ce ya ahalal jannati khuludun wala maut wa ya ahalan nar khuludun wala maut. Ya ku ‘yan aljanna, za ku yi ta dawwama cikin aljanna babu zancen mutuwa. Allah sa muna cikin su. Ya ku ‘yan wuta, za ku yi ta dawwama cikin azaba babu zancen mutuwa. Allah ya tsare mu daga wuta. Don haka Allah ta'ala a nan a daidai wannan lokacin ne wato ɗan aljanna zai ce afama nahnu bimayyiti, yanzu mu shi kenan ba mu mutuwa. Wato wannan yana faɗi ne saboda farin ciki da jin daɗi kan ni'imar da Allah ta'ala yi musu.
Wasu malamai sun ce wannan wanda ya leko dan wuta shine yake faɗa ma dan wutan dan ya ƙara mai bala'i. Ana yanzu nan shi nan mu babu mutuwa, gashi shi cikin bala'i, cikin azaba, shi kuma yana ni'ima. Ya leƙa ya gane shi, ya ce mai kaiwa ne yanzu kai ne, ai saura ƙirisi da ka hallakar da ni. To sai ya tuno ni'imar da Ubangiji ya mashi ya kawo shi aljanna. Yanzu wannan wahala da wannan azaba dindindin, babu wata kyabtawa da za a ɗauke ma mutum wahala ko azaba cikin wuta. Wannan ni'ima kuma ta cikin aljanna da wannan garaɓasa da Allah ya sanya, babu wata kyabtawa da za a yi wanda za a ɗauke ma mutum. Shine zai yi godiya ga Allah akan ni'imar da Allah ya mashi, kuma ya tuna ma wannan ɗan wuta bala'in da ya shiga na dindindin, ya ce afama nahnu bimayyitin, yanzu na mu shi nan babu zancen mutuwa, ba za mu mutuwa ba, illa mautatan al'ula, sai dai mutuwan nan tamu wadda muka yi ta farko tun a duniya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma mu ba za a mama azaba ba. Shikenan ni'ima ce da jin daɗi. Sai Allah ta'ala ya ce
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna hadha, lalle wannan, lahuwal fawzul azim, haƙiƙa shine rabo mai girma. Allah ta'ala ya datar da kai ka tsaya akan addinin musulunci, ka ɗora bin Allah sau da ƙafa har zuwa ƙarshen rayuwanka, ka samu dace da aljanna. Allah ta'ala ya ce wallahi wannan rabo ne wanda yake mai girma. Allah ya sanya mu cikin ma'abutan shi. Na'am.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Limithli haza, Allah ya ce to saboda ha wannan, falyamalul amilun, to masu aiki su dage su yi aiki. Na saboda wannan wato sakamako da Allah ya faɗi na 'yan aljanna da kuma wannan mummunan sakamako da Allah zai yi ma 'yan wuta, Allah ta'ala ya ce to saboda wannan ya kamata masu aiki su dage su yi aiki. Limithli hadha falyamalul amilun. Na'am.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Azalika khairun nuzulan, shin wannan shine yahi alherin masabki, am shajaratu zaqum, ko itaciyar zaqum ita ce mahi alherin masabki? Wato Allah ta'ala ya ce azalika, shin yanzu wannan dan aljannan wanda yake cikin ni'ima da jin daɗi, khairun nuzulan shine yahi kyaukyawan masabki, shi yahi alherin masabki? Abubuwan da Allah ya faɗi na gidan aljanna wanda aka tanadar mashi kuma Allah ya sada shi da su, shine yahi alherin masabki, am shajaratu zaqum, ko wannan itace ta bala'i ta zaqum wadda Allah ta'ala ya halice ta cikin wuta, ita ce ta alheri? To a nan Allah ta'ala ya kawo wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne, qul azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al muttaqun kanat lahum jaza'an wa masira. Shajaratu zaqum wannan itaciya ce wadda kamar yadda wannan aya za ta faɗin cewa itaciya ce wadda take hutawa cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Tace shajaratal mal'una fil Qur'an. To itaciyar zaqqum Allah ya halice ta ita ma don ta zama cikin abubuwan da za su ƙara azaba ga 'yan wuta. Kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka nuna, 'yan wuta za a ɗora tirsasa su cin itaciye. Ba ta ciyiwa, ba ta da daɗi, amma za a ɗora cilasta su su ɗora wato gumtsatta suna ci. In sun ci kuma a masu umarni su sha ruwan zahi, akwai wani ruwan zahi da aka yi tanadi, wanda ayoyin Alƙur'ani sun yi ta magana akan wannan ruwan bala'i. Ruwa ne wanda ya kai makura wajen zahi. Wasu kuma an hamiman faqatta am'a'ahu, a shayar da su ruwan zahi ya kalkace masa ‘yan ciki gaba ɗaya. Allah ta'ala zai cilasta su bayan sun ci wannan itaciye kuma su kurbi wannan ruwan zahin. Kenan za su ɗora garwayawa tsakanin wannan itaciyai da wannan ruwan zahin. To ita itaciyar nan ta zaqqum, malamai sun yi maganganu guda biyu akan cewa wai shin Larabawa sun san wannan itace, wata itaciya ce wadda suka sani aka buga masu misali da ita, ko ba su santa ba. Sai suka ce a Larabawa ba su santa ba kwata-kwata, wasu suka ce sun santa. Wanda suka ce sun santa sai suka ce wata itaciya ce da take hutawa yankin Tihama. Itaciya ce mai wato da ita ake buga misali wajen muni da kuma rashin daɗi. Wasu kuma suka ce cikin wannan wanda suka ce Laraba sun santa, sai suka ce a wannan wata wato wannan ba sunan itaciya guda ba ce.
Duk itaciyar da take da bala'in guba wanda in an ci za ta iya kisa, to ita ce ake kira da wannan sunan. To sai su kuma wanda suka ce Laraba ba su santa ba, malaman da suka yi wannan tafsirin suka ce Laraba ba su santa ba, amma an gaya masu ita ne, wani misali ne aka ba su na wata bakar itaciya da ke cikin wuta, su ba su ma taɓa jin labarin ta ba. To wanda suka yi wannan fasarai sai suka ce da aka sabkar da wannan aya, kafiran Makka sun ɗora tambaya suna mamaki, wannan wace irin itaciya ce? Suna ma cewa ku ji wani irin misali da aka buga, wai a ce itaciya kuma cikin wuta za ta hutawa. Ya ce aka san ƙarya ta kai ƙarya, ya ne za a itaciya a ce ta huto cikin wuta, wanda ita wuta kashe ice take, amma kuma a ce ga ciki za ta fito. To shi yasa Allah ta'ala sai ya nuna cewa inna ja'alnaha fitnatan lizalimin. Ai ita wannan itaciye mun sanya ta ta zamo fitina ga azzalimai. Shi yasa wato aka ce Ibn Zab'ari lokacin da ba su san itaciyar nan ba suna ta gardama, wannan wata itaciya ce, ai ba ma wanda ya taba jin sunan. Sai ga wani mutum ya zo daga Afirka. Ko da ya zo daga Afirka sai aka tambaye shi, kai, ka san itaci, ka san ko menene zaqqum? Sai ya ce, e, mu zaqqum a can wajen mu abin da ake nihi da shi shine nono sare da kuma dabino, su ne in aka hada ake ce ma zaqqum. Sai Ibn Zab'ari kece da dariya, ya ce to Allah ya yawaita mu zaqqum cikin gidajenmu. Ya ce Allah ya yawaita mu zaqqum cikin gidajenmu, inda haka nan yana izgili. Shi kuma Abu Jahal sai ya ce ma baiwan shi, ya kira ta, ya ce ya jariya zaqqimina, ya ce ya ke baiwa, je ki haɗa mamu zaƙum. Kawai sai je ta haɗo masu dabino da wato kindirmu ta kawo. Sai ya ce ma mutane, ku taho ku ci, ku taho ku ci, shine abin da Muhammad yake tsoratar da mu cewa wai za a ba mu a cikin wuta. Suna izgili da ita. Sai Allah ta'ala ya ce inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Lalle mu mun sanya wannan itaciyai ta zamo fitina ga azzalimai. Fitina ga azzalimai, wasu suka ce ma'ana ikhtibar, dan ta zama jarrabawa ne gare su. Sai malamai suka ce jarraba su ne Allah yayi da ya kawo sunan itaciye kuma ya ce masu cikin wuta take hutawa. Kamar yadda Allah ya jarraba su da adadin mala'ikun wuta ko? Ya ce alaiha 19. Akan wuta akwai mala'ika 19, sai suka yi ta izgili suna dariya. Yau duka kwara 19 ne, a aka samu ma wani cikakken ɗan iska ya ce in dai 19 ne, shi ya bar ma duka furan duniya guda biyu, guda 17 ko da juyi ya bubbuge su. Ya ce ko daga zaune ya iya da su, a bar mai 17. Ya ce duk sauran kafirai na duniya su riƙe guda biyu, sauran 17 a bar shi da su. Ya ce shi mala'ika 19 bai hana shi ya wuce aljanna, saboda yana ganin wanda da keken ƙato ne da aka yi. An ce ƙarhi gare shi, yana ji da kanshi, yana takama da ƙarhi. Yanda wasu malamai suke gayin sufan shi, an ce saboda ƙarhin shi fata yake samarwa, fata tasa ko ta giwa ɗanya, sai ya aza ƙafar shi, ya ce duk wanda ya iya tunkuɗa ta kaɗan sai ya tara kuɗi da yawa, ya ce ya bashi. A zo a yi ta ɓamɓara, a yi ta tunkuɗa ana nishi, ba a iyawa saboda da keken ƙato ne. To shi ne ya yi wannan magana, ya ce a shi ya yi in dai Hamasu suka ambaci sunaye suka ce ana ce mai Abul Ashaddai. Da haka shi ne ya ce in dai wannan matsala ce ya ɗauke wa kafirai ita, su je su yi ta iskancinsu. A kaga sai Allah ta'ala ya ce mi, sai ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Allah ya ce ai adadin yan wuta da muka gai, wato na farko dai masu kula da wuta ba mutane ba ne, ba aljannu ba ne, mala'iku ne. Kasan mala'ika ba ya kama da mutum. Baka taba ganin mala'ika ba, baka san girman shi ba, baka san halittan shi ba, don haka ka bar kankan ba. Na biyu, Allah ta'ala ya ce wannan adadin da ya faɗi fitnatan lillazina kafaru ne, dan ya zamo fitina ne ga kafirai kenan. Kaga jaraba su ne Allah yayi domin a ji maganganun da za su faɗi akan haka, kuma sun faɗi maganganu na kafirci da izgili da renin wayo. Fitnatan lillazina kafaru. Sai Allah ya ce liyastaqina allazina utul kitab, domin su Yahudawa da Nasarawa su ƙara yaƙini, suna jin wannan magana to za su tuno cewa irin abin da suka karanta ne cikin littattafansu. Kenan tabbas wannan zai ƙara masu yaƙini ko wa yazdada alladhina amanu imana, su kuma masu imani za su ƙara imani, saboda su masu imani wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahad ko kuma ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana.
Su masu imani kullum in sabon wahayi ya zo yana ƙara masu imani, su kuma ruɗaɗɗi ƙara ruɗewa suke yi, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka yi nuna a wajaje daban-daban. To haka Allah ta'ala ya ce inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Na'am.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Lalle mu mun sanya wannan itaciya ta zamo fitina ga azzalimai. Fassara ta bi akan kalmar fitina shine azab. Ja'alnaha azaban lizzalimin. Kinan mun sanya ta zamo azaba ga azzalimai. Abinda ake nihi da azzalimai a wannan ayi shine almushrikina. Mushrikai, alkafirina, waɗanda suka kafirce. Na'am.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Innaha shajaratun, Allah ta'ala ce lalle wannan itaciya ce, takhruju fi aslil jahim, tana hitawa a tsakiyar wuta. Na'am.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Tal'uha, ‘'ya'yanta wanda take huddowa, ciranta na ɗiyanta, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ci kawunan shaidanu ne. Kaga wato sai aka faɗi kawunan shaidanu, kuma wataƙilan mutum bai san shaidanu ba ko? To a ɗabi'a ta Larabawa suna buga misali na mummunan abu da shaidan, cewa na da wani kanka kamar na shaidan, ko a cewa na da kaza naka kamar na shaidan. In dai ana son a muna abu sai a gwama shi ga shaidan, in kuma ana son a nuna kyawu to sai su ga mala'ika, ya ce ga wana wana kaga sai haske yake yana fari kamar wani mala'ika. Shi yasa ka gani cikin suratu Yusuf sun ce ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Ka ce wanga ba mutum ba ne, kawai mala'ika ne wanga mai karamci. To saboda shi in ana son a kyautata abu wajen sifanta shi sai a gwama shi da mala'ika, in kuma ana son a munana shi sai a gwama shi da shaidan. Duk da kaga mutane ba su taba ganin wayannan ba, ba su taba ganin mala'ika ba, ba su taba ganin shaidan ba, amma dai wato da ji ma ai babu tambaya ko? Da ji ma ko baka gani ba ka san dai shaidan ba zai yi kyau ba, kuma da ji ko baka gani ba ka san mala'ika kyaukyawa ne. Saboda haka nan ne wato Larabawa su ya zama a cikin kwakwalensu suna ganin mala'ika halitta ce mai kyau, shi kuma shaidan halitta ce mai muni. Sai suna munana mutum da kamanta shi da shaidan, suna wato yaban mutum da kamanta shi da mala'iku. To shi yasa Allah ta'ala sai ya sabkar da wahayin shi a bisa yare na Larabawa, ya ce tal'uha, ciron wannan itaciyai, ɗiyan wannan itaciyai, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce kawunan shaidanu ne. Ina kawunan shaidanu ba za su yi kyan gani ba. Na'am.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa innahum, Allah ta'ala ya ce to lalle su la'akiluna minha, wallahi za su yi cacin wannan itaciya, za a tilasta su ko sun so ko sun ƙi sai sun ci. Famali'una min halbutun, kuma za su cika cikkunan su tatul da wannan itaciya. Na'am.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma sannan inna lahum alaiha la shauban min hamim. Lalle akan wannan itaciya mai muni mara daɗi da suka ci, to suna da shauban, wani haɗi, min hamim, na ruwan zahi. Kenan in mutum ya waziburo da ai ya kamata ya surɓa shayi. To haka nan ne a cikin wuta in suka ci itaciyar nan suka cika cikkunansu, mala'iku suna tirsasa su su ci. To bayan sun ci sun cika cikkunansu kuma sai a je da su wani wuri inda ke da kwai wasu ruwa na bala'i da aka yi tanadi, sai a cilasta su kuma su kwankwaɗi wannan ruwan, wanda ruwan in sun kwankwada su ne ayar Qur'ani ta ce za su kalkace duk wani abin da ke cikin cikinsu. To kuma an daina mutuwa balle a mutu. Shi waɗan wuta duk bala'in da ya sha ba zai mutu ba. La ya mutu fiha wala ya haya. Babu zancen mutuwa, babu zancen rayuwa. Kawai wani yanayi ne na bala'i. Allah ta'ala ya mamu tsari da wuta. Kamar yadda suratul waqi'a ta ambata haka, thumma innakum ayyuhad dalluna almukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqum famali'una minha albutun fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurbal him. Allah ya ce za su ma wannan ruwan sha irin sha na raƙumin da ya ji ƙishirwa, shine alhim. Raƙumin da ya jiyo ƙishirwa yana kwankwaɗar ruwa yana jin kamar yanzu ya fara, to haka nan za su kwankwaɗi wannan ruwan zahin. Allah ta'ala ya mu tsari. Na'am.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Thumma inna marji'ahum, sannan lalle makomansu bayan sun gama shan ruwan zahi la ilal jahim, zuwa wuta ne. Fil hamimi thumma fin nari yusjaru yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Haka za su dora kai kawo tsakanin wuta da ruwan zahi. Na'am.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين وهم على آثارهم يهرعون.
Kamar an yi tambaya an ce wai waɗannan ‘yan wuta me suka yi ake masu wannan azaba, me laihinsu? Sai Allah ya ce innahum alfau aba'ahum dhalin. Abin da yasa suke cikin wannan yanayi, ko da aka haife su suka buɗe ido suka yi wayo, sun tar da uwayensu batattu ne bisa kan shirka suke da sabon Allah. Fahum ala atharihim yuhra'un. Su kuma suka ɗora gaugawa a bisa bin sawun iyayensu. Har suna cewa ya za a yi mutar da uwaye da kakanni suna aikata abu, mu a ce ba za mu yi ba. Wato ‘yan gargajiya ne, kaji matsala. ‘Yan riko da gargajiya ne, ‘yan sai dai a kace tsohuwa akan daudauta. To saboda haka Allah ta'ala ya ce babban dalilin da yasa suke cikin wannan bala'i, sun sami iyayensu akan bata, kuma su ma suka ce su ma inda sani ya gaba ta sha ruwa ta baya nan take sha. Da haka suka riƙe suna tabiya. Na'am.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Wato in mutum ya tsaya lura da Alƙur'ani, babu inda Alƙur'ani ya ce ka bi ubanka sai in ubanka annabi. Babu. Kadiba ko aya ta cikin suratul Luqman da tana magana kan cewa lalle Allah ya ma ɗan adam wasiya ya kyautata ma iyayen shi, ya mutunta su. Kai ayan ma sai ta nuna ko da ma mushrikai ne suna da haƙƙi akan ka lalle ka kyautata ka musu biyayya ko? Amma sai aka ce wata bi sabila man anaba ilayya. Amma ka bi tafarkin wanda yake dawowa da al'amuran shi zuwa gare. Ba ce ka bi tafarkin su ba. Wajen biyayya sai aka ce ka bi tafarki, ka bi hanyar mutanen kirki. Amma su uwaye ka kyautata musu, ka mutunta su. In ka tarda babanka akan bata, sai ka tsaya kai ma kai ta rayuwa kan bata. To Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Don haka wato akwai waɗanda su gani suke wai har ma ka ji wani bakin jahili yana cewa wai to mu dai duk inda aka kai uwayenmu mu ma a kai mu can. Eh, mu dai abin da muka tarra su suna yi shi zami, inda aka kai musu a kai mu mu ma can wurin. To akwai jahilai kala kala. Wani jahili in ya sako wani jahilcin sai ya barka da baki saki. Sai ka rasa wai kai me za ka ce mashi. Akwai wata a cikin garin nan, wata mata wai shirka take, ita ta zama mushrika cikakka mai tsahe-tsahe. Duk wanda ya hulɗa da ita sai ta mai tsahi. Duk wanda ko ma mai alaka kawai ta mai da tsahi kamar ruwan shanta. Ta ma mijinta, ta ma abokanta, ta ma makwabtanta, ta ma waye, kullum ita ya zuwa wajen bokaci. Hatta kai ita da kanta ta zama abokanya bokanya, kullum cikin buga ƙasa take tana lissahi lissahi. Sai wani saurayi ya zo yana ce mata, wance ki ji tsoron Allah, mutuwa zaki, lahira zaki komawa, ki bar wannan abu. Sai ta ɗago kai ta ce mashi, kai, ni wannan da kake gani na, in dai duk buƙatar da na sa gaba a duniya na cin mata, wallahi lahira ban damu ba, duk inda Allah zai kai ne kai. Ta ce, ya ce, kin san ka ko menene wuta? Ta ce wuta? Ta ce ai ba ni kaɗai bace cikin wuta. Sai ta haka ashe ta ce ai ba ni kaɗai bace. To abin da zai baka mamaki, yawanci kuma wanda za ga ya damu kan shi game da tsahe-tsahe a kai wannan a mai sihiri, sai ga ƙaton talaka ne maciyaci, yana fama da rayuwar shi, amma kawai ya sanya kanshi uku. Yanzu garin nan in ka ji labarin tsahe-tsahen da ake sai ka yi mamaki. Ana ganin kamar garin musulunci ne, ana buga misali da shi cikin Nijar ko, amma wallahi akwai tsahe-tsahe. Wani ma kawai in ya ganka ba kamar ba kawai sai ɗauki sanka wai sai ya ma wani abu. Wani kuma kawai baka san shi ba, baka da alaka da shi, shagon ka ne ya ga kana yana haɓaka bakin gwargwado, shikenan sai ya je ta huci, ya ji haushi, sai ya ɗauki mataki a kanka. Tsaye-tsaye sun zama ruwan dare ga to kaji wannan mushrikai, Allah mun tsari da ire-iren su. To akwai jahilai da yawa wanda wani jahilin in ka ji yayi magana kawai sai dai ka ƙyale shi. Yanzu mai cewa ba ita kaɗai bace cikin wuta, ta samu ne wuta. Da jimawa Allah ya ba ta amsa. Allah ta'ala cewa walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Ita wuta baka samun sauƙi ko ka ji saurin ragowa saboda wai kana tare da wani ciki. Allah ya ce ba wannan zancen, nan duniya ne ke da kwai wannan. Nan duniya duk bala'in da ka hada, in ka juya nan ka ga dan uwa, ka juya nan ka ga dan uwa, duk bai ne sai ka ce to da sauƙi. She ba ni kadai ba ne. Ko kuma ma in ka haɗa cikin wani tsanani da bala'i, sai ka je ka ga na wani ya ɗara naka, wallahi sai ka ji kai ka warki.
Yanzu da za ka je ana kana nishi, ana riƙe ka, ana ai haƙuri, kana wallahi kai na kamar ya ɓare ciwon kai nake, aka shiga da kai likita, ko da aka shiga sai ka ga wani an kwaso shi, cinye shi ta gabci, naman ga yana an zazzalo ga buhu, sai ka ji kai ka bar ciwon kai, warkewa za ka yi. To wannan a duniya ne wannan yake amfani, tarayya cikin bala'i yake dan sauƙaƙe ma raɗaɗi, wannan wallahi a duniya ne. Amma a wuta, ba manzon Allah ya ba mu labarin dan wuta ba, ya ce wanda ya fi kowa sauƙi cikin wuta shine wani mutum da za a ɗora mashi garwashi ƙalƙashin digadigan shi, amma ƙwaƙwalwar shi tana zaɓuɓɓuka, tana tafalfasa, kuma shi a zuciyar shi shi yake billahi lazi babu wanda ya shi shan wahala cikin wuta, yake ya fi kowa shan azaba. To ita azabar wuta, ka Allah da ya mamu tsari da wuta. Na'am, Allah ta'ala ya ce wato sun tar da uwayensu kan bata, su kuma suna ta gaugawa wajen bin sawin iyayensu, shine yuhra'una, suna gaugawa akan sai sun bi abin da iyayensu suke akai. Sai Allah ya ce mi?
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Walaqad dalla qablahum aktharul awwalin, haqiqa mahi yawan mutanen farko sun bace gabanin su, sun shiga cikin hanyar shirka, kamar yadda ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na'am.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Haqiqa mun turo masu gargaɗi a cikin su, annabawa da manzanni.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
To ka dubi yadda ƙarshen waɗanda aka magargaɗi ya kasance, su ne almunzarina, wanda annabawa suka musu gargaɗi suka bauɗe. Allah ta'ala ya ce dibi yadda ƙarshen su ya kasance, kamar a ce menene ƙarshen su ya kasance? To ba kyau, sai Allah ya riha abun. Wato wani bala'i ne da wata azaba ce ta same su, amma akwai waɗanda lokacin da azabai ta zo su bata shahe su ba, su wane ne?
إلا عباد الله المخلصين.
Sai bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su, waɗanda suke da ikhlasi cikin ayyukansu, Allah ta'ala ya ce ban da su, su waɗannan Allah ta'ala ya kiyaye su game da bala'i da azaba. Akan wannan aya za mu tsaya, abin da makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su nuna mu su mu gyara.
Amin.
Na'am.
Za akwai tambayoyi.
To bismillah, Allah sa masa.
Mai tambaya na ko kamar labarin yake badawa amma da takaicewa, ya ce malam barka da wannan lokaci.
To barka.
Ya ce ina cikin masu sauraron karatu masu zuwa halartuwa wajen tafsiri, ta amma lokuta da yawa ban leƙo ba saboda rashin lahiya. Da rashin lahiya ce ta same shi ta arzuni kenan, sai ya kasance duk in ya zo wajen karatu yana jin bai jin daɗi, sai ya bar wurin sannan kuma sai ya ji daɗi. Kenan aka ta mashi duk yana ana min karatuka, ana min maganika da na shahawa da na sha da na wanka, duka ana mashi. To shine ke neman malam yake neman shawara kenan, me ya kamata ɗora karantawa harkar maganika, da kuma me ya kamata ɗora karanta na Qur'ani da magani da dai na.
To maganinnuka kamar yadda ka ambata kana karɓa wajen masu saida, akwai ƙwararru waɗanda suke da ƙwarewa wajen sanin maganinnuka, kenan wajen su ne zaka tahiya sai su ɗora baka insha Allah ta'ala. Ka dai ya hattara cikin masu maganin kala biyu. Akwai masu magani waɗanda suke zama kurum, akwai masu maganin da sai sun haɗa da 'yan shirke-shirke. To ba a san musulmi Allah ya jarraba shi ya kasa cin jarrabawa, domin yana cikin kasa cin jarrabawa ka kasa jurewa sai ka yi magani na matsawa waɗanda suke kancilko da shirka, sai ka karɓi maganinsu. In kai haka nan baka ci jarabawa ba, kuma tana yiwa wato ciwon da Allah zai jarrabi mutum da shi ya zama ciwo ne na ajali, kaga sai ka zo ka yi shirka kuma ƙarshe dai sai ka mutu. Kenan dan haka abba a san musulmi don Allah ya jarraba shi da wata jarrabawa ya rude, ya shiga wani yanayi har ya ta lalaba lalaba don ma abin da ya kama kawai ya ce ai wanda ya faɗa rijiya ko takobi aka zira mashi kama yake. A wannan shawarar banza ce. In dai rashin lahiya ce, to Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai bayan ya saukar da warakarta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ce babu wata cuta wadda Allah ya saukar da ita face sai da ya saukar da warakarta ba. Sai manzon Allah ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Amma babu wani ciwo, ƙarya ne a musulunci, yanda musulunci ya tabbatar babu ciwon da baya da magani. Sai dai ana iya samun ciwon da wataƙila wato lissahe lissahe ɗan adam bai kai ba ga magani, amma zai kai a gaba. Babu wani ciwon da baya da magani. Kenan in dai aka ci gaba da bincike, ko wanda ake tunanin bai da magani, insha Allah yana da. To kuma wannan shi ma ciwo na iskoki yana da magani. Mutane da dama Allah ya sa jarraba su da wannan, Kuma su warke kamar ba su taɓa yi ba. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya warkar da kai, Allah ta'ala ya sa ya zamanto kafara ga zunubanka, Allah ta'ala ya baka lahiya. Sannan abin da ya kamata ka yawaita karantawa ko ka yawaita saurare shine Suratul Baqara. Ka yi ƙoƙari in ka iya karanta Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ko da ba ka jin daɗi, saboda wani bi wanda yake da wannan yanayin da ya ɗauko karatun ma sai ya ji bai iya ba.
Kamar da ce zuwa a jin daɗi.
Yawwa, to tana yiwa ka kasa karantawa in ka ɗauko Suratul Baqara, ko ka ji kwana ko ka ji kasala. Akwai wanda yake da wannan jarabawan da ya gina ci, yace shi in ya fara, kamin ya yi aya 5 har ya yi kwana, amma yana halkawa sai ya ɗauko. Yace bai jin daɗi, yana jin, amma dole sai ya karanta. Yace da haka yake sauke Bakara, amma sai ya kwanakai masu yawa kamin ya sauke ta. To kai ƙoƙari ka yawaita karanta Suratul Baqara, ko kuma ka samu karatunta ka yawaita sauraron shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: "Iqra'u suratul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala." Kenan tana cikin surorin da suke kore shedanu. Duk gidan da ake karatun Suratul Baqara, shedanu ba su zaunawa a wannan gidan. Saboda haka kai ƙoƙarin yawaita sauraron ta. Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ce, malam, a yi mun bayani na cewa wai an yi duniya don manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma an yi lahira don shi. Ko ya bayani?
To abinda bayan da bayanin yake shine yan bid'a ne suke waƙa suna cewa duniya domin kai, lahira domin kai, ba a yi ba babu kamar ka Maulana Magutari. Amma wannan ba karatu bane rubutacce cikin littattafai, kenan su ne suke faɗi. Kuma da yawa daga cikin mawaka, musamman yan bid'a masu wuce iyaka, suna yawan maimaita wannan magana. Tana cewa ai dan kai aka yi duniya, dan kai aka yi lahira, in ba dan kai ba duniyan ma da ba a yi ba, in ba dan kai ba lahiran ma da ba a yi ba. In ka ga dama lahiran ma sai a hwasa ta da ta. Kaga wannan duk ƙetare iyaka ne da guluwi wanda aka hana cikin addini. Yanzu in aka zo aka aza maka bindiga bisa madiga, aka ce sai ka ga inda aka ce ko a Qur'ani ko a hadisi inda aka ce duniya Allah ya yi ta saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana iya karanta wurin? Bai iya, sai dai a halbe shi. Aka ce mai to ga inda aka ce saboda shi aka yi lahira, sai dai a halbe. To addini ba, wato addinin musulunci ba addini bane na shaci faɗi ko na kawo share ƙwaƙwalwa, duk abin da ka tuno kaga ya burge ka kawai sai ka faɗi. Kasan akwai wanda shi magana in ta burge shi ne kawai sai jingina ta ga musulunci. Da ya tuno magana ya ga kawo ga magana ta tsaro ta yi kyau, kawai sai azama annabi ita. A'a, ba haka nan bane. Shi annabi yaban shi ma ibada ne, yaban shi neman kusanci ne ga Allah. Don haka duk kalmar da za ka faɗi da sunan yaban shi, to dole ne ta zama tana bisa sikeli na shari'ar Allah. In ba ta dace ba a shari'a, faɗin ta ba wani gwaninta ba ne. Don haka akwai wanda suke faɗin maganganu da dama ire-iren wa'annan, ko su ce wato shi ba mutum ba ne, ko su ce waye da sauransu. To wannan gaskiya duguluwi. Abinda Allah ta'ala ya tabbatar shine cewa ya halicci aljannu da mutane saboda mi? Saboda a kaɗaita shi da bauta. In ka ce Allah ya yi duniya da lahira saboda a tabbatar da tauhidi, wannan akwai dalilai da yawa da suka yi nuni akan haka. In ka ce Allah ya turo annabawa, ya halicci mutane, ya yi kowa saboda a bauta mai shi kaɗai, wannan shine abin da Alƙur'ani ya nuna. Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkanin annabawa sun zo don tabbatar da wannan manufa. Kenan shi kanshi annabin Allah ta'ala ya halicce shi saboda mi? Saboda a tabbatar da tauhidi. To wannan shine abin da muka sani, amma cewa saboda shi Allah ya halicci duniya, saboda shi Allah ya halicci lahira, gaskiya mu ba za mu faɗin haka nan ba, saboda ba mu taɓa gani ba a rubuci. Sai kuma in ka taɓa gani sai ka ci gaba da maimaitawa. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe ce, malam, mutum na iya yin addu'a a cikin kowace sujada a cikin sallah?
Mutum yana iya yin addu'a a cikin kowace sujada a cikin sallah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa a yawaita addu'a cikin sujada, bai ware wata sujada ba banda wata. Cewa yi wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i fa qabilun an yustajaba lakum. Amma shi sujada ku yi ƙoƙari wajen addu'a cikin shi, hakikan za a amsa muku. Kenan kowace sujada mutum yana iya yayi addu'o'i a cikin insha Allah ta'ala. Shikenan ko? Muna fatan abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, sunan mu su mu gyara. Insha Allah ta'ala akwai wasu 'yan sanarwoyi. Sanarwa na farko shine wato tafsiri wannan da muke gabatarwa a wannan masallaci. Yana tunanin 2017 muka fara. Kenan kaga shekara 9 ko? To Allah Ubangiji Da ikon shi da gwaninta shi yasa wannan shine tafsiri na ƙarshe da za mu yi cikin wannan masallacin na Markas. Da haka za mu ɗauke karatun mu kai shi bakin makaranta, a makaranta nan Nurul Qur'an wadda take cikin Makwayo kenan, inda muke karatu tare da yara da manya. To insha Allah ta'ala kamar dai wannan lokacin da aka saba, kuma za mu mai da tafsirin ƙarfe 9 zuwa 10, ba 9:30 ba. Kenan 9 zuwa 10, kuma shi wannan 9 zuwa 10 dindindin ne insha Allah, ba za a ƙara canza ba ya zama 9:30. Kenan za mu ɗora fara ƙarfe 9, za a ɗora tashi ƙarfe 10. Amma wannan karatu na tafsiri, Allah yarda, kusan dai babu abin da za ni cewa sai dai isar da godiya zuwa ga jagororin masallaci waɗanda suka kama suka ba da gudunmuwa wajen gudanar da wannan karatun tun daga radda aka fara shi har zuwa yau, da kuma sauran 'yan uwa da 'yan agaji da waɗanda suke ta ba da gudunmuwa. Dukkaninmu Allah ta'ala ya sa aljanna firdausi ita ce makomanmu. Allah ya gafarta mu kurakuranmu baki ɗaya. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu ya sa domin shi muke yi. Insha Allah ta'ala kenan za mu dasa daga nan wurin. Kenan ba wani sabon karatu ba ne, shi dai ne za a je a dasa insha Allah ta'ala daga nan inda muka tsaya bisa kan wannan ayi. Insha Allah kenan sati mai zuwa a can ne wanda Allah ta'ala ya bashi ikon zuwa, kenan nan makaranta za mu dasa, wanda kuma bai sami ikon zuwa ba ko kuma wuri ya mai nisa, to Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi ya karɓa mashi ƙoƙarin da yayi a baya. Insha Allah kenan wannan shine sanarwar da ke gare ni. Bayan shi akwai yiwuwar shi tafsirin ya zamanto sau biyu za mu dora yin shi, amma wannan yana da buƙatar sai na tattauna da alaramma gwargwadon damar shi da kuma lokacin da yake da. Amma dai kenan watakila zai zama sanadiyan mu ƙara lullumka karatun ya zama a sati za mu ɗora yin shi sau biyu, saboda kusan karatun gaba ɗaya an fara shi tun kusan 2014 ne ko 2015, 2015 ko? Kaga tun 2015 muka ɗauko tafsirin nan. Ban ma yi tsammanin ba mun yi da kawowa nan muna da rai, saboda yanayin yadda aka faro tafsirin dan daga ba an ɗan ƙara gudu ne ana tahiya aka kawo nan wurin. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya nuna mana lokacin da zamu yi da kaiwa ƙarshen wato Alƙur'ani mai girma, mu zo ƙarshen suratul Nas insha Allah ta'ala. Kuma ko da an zo ƙarshe ba bari za a yi ba, sai dai idan rayuwa ita ta zo ƙarshe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.